Ya jiki?
Sauƙi.
Da ƙarfin jiki.
Alhamdulillah.
Ubangiji ya ƙarasa.
Ya na ganki ke kaɗai na zube ta.
Eh, tare muka zo da ita sai muka manta ba mu siya madara ba. Yanzu tana bakin asibiti ta je siyo madara.
Kun taho da ruwan zafin ko?
Eh, mun taho da shi.
Allah ki haɗa mu shayi.
To.
Halin maza ashe yaudara ce, kowan bi zuciya zai yi butulci, ashe zaman aminci silace wanda ya karya shi.
Zubaida. Ya na ganki hannu wayan ba jarida?
Eh, na dudduba ban samo ba ne. Har ma wancan tsohon da kace in duba na tambaya aka ce ba a kawo ba.
A gaskiya ba zan ji daɗin rashin jaridar nan ba wallahi.
Kada ka damu. Zan maka labarai da hikayoyi masu daɗi na musamman. Musamman na cikin littafin Labaran Buba na Saude da kuma Shehu Bala. Wanda aka yi don ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
To na ji na ji. Na ce ba? Wai ina wannan ƙawar nan taki Nafisa wacce ta zo ta duba ni ɗin nan.
Kenan jiya da ta zo kana ma baka ma san ta zo ba kenan. Kuma jiya ta jima a nan, ta kai kusan awa 3 zuwa 4 tana nan, don tun 9 na safe ta zo. Sai da aka yi azahar aka yi la'asar sannan ta tafi gida.
Amma saboda rashin kirki shine ba ku tashe ni ba?
Ni ba laifina ba ne. Na ce zan tashe ka, ta ce a'a, a barka ka ci gaba da baccinka.
Yaushe za ta dawo?
Ba rana bare wata. Don wanda take zuwa asibitin ma don shi Allah mai rasu. Sai dai ranar da ka ganta kawai.
Allah ya ji ƙan rai. Duk lokacin da ta dawo asibitin nan ko kuma bayan mun koma gida, ya Allah ki gaya mun, kin ji?
Yayi da magana kenan.
Ana son rashin kunya. Da yin magana sai ƙoƙarin juya an magana.
Shi kuma wannan wane ne?
Sunan shi Bashir.
To me ya haɗin ki da shi? Na ga yana miki wani irin kallo.
Ba alaƙa komai tsakanina da shi. Saurayin Ruma ne.
Shi ma kuna da wata alaƙa da shi kenan ko?
Ba komai. Jiya suka samu matsala da ita. Kuma ka san idan suka samu matsala ne nake sasanta su. Na san abin da ya zo gurina kenan. Kuma da ya ganka shi ya sa bai mun magana ba.
To shikenan. Ni zan tafi. Sai mun yi waya ko?
To shikenan, sai na ji ka.
Sai an jima.
Me ne tsakaninki da wancan gari?
Wancan?
Eh.
Sunan shi Inspector Lawan.
Na ji Inspector Lawan shine me? Me tsakaninku da shi nake tambayar ki?
Ba komai tsakanina da shi. Wannan mutumin shine ya fara taimako na a rayuwata ta duniya. Ya min halaccin da ba zan iya ramawa ba. Shi ne ya fara kawo ni wannan gidan ma da ka gani. Don haka ba zan iya butulci a gare shi ba.
Ya ina tambayar ki kina gaya mu to in shine me to? Shine me to? Eh.
Malama Sadiya, ki ci gaba da haƙuri da yanayin zamantakewar rayuwa yau da gobe. Haka ita rayuwa take dama. Ni iya abin da zan gaya miki a nan shine, ko kuma in ce iya abin da zan ƙara gaya miki shine, ki zama mai tawakkali a koyaushe. A duk lokacin da irin wayannan abubuwan suka faru da ke, ki dinga ƙudurta a cikin zuciyanki cewa haka Allah ya ƙaddara zai faru da ke. Sannan kuma ki tsaya da addu'a. Shi yasa aka ce addu'a'u saifin mu'min.
Haka ne. Na gode. Allah ya ba mu haƙurin juriya karɓar wannan jarabawa.
Ko kuma ce ita addu'a ta ce takobin mumini.
Zuwa baba.
Ci gaba. Suna me? Idan irin wa'annan mu kenan, in muna me? Ci gaba da faɗa mata. Ta zama mai wanda za ta buɗe da ni ta tsallako ko ta same ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ba fa irin wayannan abun da yake nufi shi nake gaya mata ba.
To, me ka mata?
Kawai dai ina faɗakar da ita ne akan yanayin yadda ya kamata ta zauna da rayuwa, kuma ta zamanto mai haƙuri, kuma ta zamanto mai tawakkali a duk lokacin da irin wayannan abubuwan suna faruwa da ita.
Me ya faru ne? Ai kira kawai mata yadda za ta zauna da mutane ta biya muku bukatun ku ko? To ƙarya kake munahi. To wanda siga ka fito. Duk abin da kake ni ne idon ƙasa baka san idon ƙasa ba. Duk inda ka taka ina kallon ka. Ka fito mai kana wani mamaki murya ina nan ina jin ka. Ina bajin ka kana wani insha Allah insha Allah yana abin da tafi daidai daidai gida. Taka ce ita? Taka ce? Ke shiga ciki. To, zancen kenan. Abin ɓoye ya fito fili. Ko? Malami. Kana haka haka haka. Ko? To bari ga maka wani magana. Billahi lazi zaka je ka gyara, ka je ka gyara. Ba za ka zo ka nan mata huɗu babban za huɗu wofi ba. Ka sa mana ita wani hanya na lalacewa. Ƙarya kake.
Subhanallah. Baba, ta ya za a ce da hankalina a matsayina na malami in zo ina mata huɗu wanda bai dace ba ba?
Ta kai ka san kanka. Wannan da hankalinka da wani yadda ni ban sani ba. Kai ka yadda da kanka. Ka yadda da kanka ko?
Na yarda da kaina baba.
To bari ga maka wani magana. Wallahi in ta ƙara ganin ka a nan wurin. Ka sake dawowa da fitinanka wallahi sai kaga abin da zan maka. Eh, na ga maka. Mari na za ka yi? Ka to mari na za ka yi? In wa'azi kake yi mu tara maka irin su. Kai musu wa'azin su tsaf. Mu kawo abin sadaka mu baka in Laraba ka sa kuɗin Laraba sai mu baka kuɗin laraban ka wallahi. Sadaka ne. In ba Laraba kake so ba shikenan abin nan. Amma ƴaƴanmu ba irin na wanda suke wannan ba ne kaji? Eh, ba wanda suke wannan abin ba ne. Eh.
Baba, Allah ya wuce zuciyanka.
Ai raina lahiya yake, inda raina ɓace ke wala da kaga cin mutunci da kaga kaskanci. Ka daina mana irin wannan. Kar ka ƙara ganin ka ka zo nan gurin ka zo ka kai mana wannan. Kar in ƙara ganin ka ka zo nan gidan ka zo nan. A kallo a to ai akwai wani abu da zaka iya kenan. Da zan baka magana tsaya da shiri.
Yawa kina ji na ko? Duk irin abubuwan kenan. Duk irin abin.
A'a. A jazare.
Eh, sai baba.
Ina kuka fita cikin sunkuru?
Wallahi mun dan je gewaye ne.
A cikin sunkuru?
Eh wallahi.
To,
Yawa kina ji na ko? Yawanci duk abin da zaki faɗa mu baki da matsala.
eh.
Wannan a shine ake cewa abin ni give and take.
To na san ba za ka ba da matsala ba.
A'a.
Kai, a jazare.
Na'am.
Kaga wannan?
Eh.
Na da ita. Ya ta ce duk cikin ƴaƴana ba wanda ne ya da ita irin wannan.
To.
Ka gane?
Eh.
To wannan ka riƙe ta amana, na danka maka ita amana. Na san dai ba za ka ci amana.
A sosai kuwa.
To yawwa. To hankali na ya kwanta. Kuma a jazare kalle da kyau.
Eh. Ina jin.
Yadda na yadda na san kai ma an yadda da kai yawwa.
Ai wallahi wannan abun nan din Allah yadda za a cika ma alƙawari.
Eh. Yawwa. Ka gane? Ko ba za ta ba da kunya ba.
Gaskiya ne baba. A ba za ta ba kunya.
Kai ma da kuke tare ba za ta ba kunya ba.
Ba za ta bayar ba.
Tana da fara'a.
Tana da shi.
Ka gane ko? Wallahi wallahi ga baka abin ta ba da mata ido. Kaga tsiya irin kaga yan wata ko abinci take ci da kaga sai ta ɗauke ta ɓoye. Sai ta ɗauke ta ɓoye.
Sadiya.
Eh. Ba za ta bari ba za ta abin nan ba saboda ruwa.
Ai ita irin su Sadiya kalmar su ƙwaya ɗaya.
A jazare. Gida za ku kuma kuka.
A za mu ɗan koma gewaye ne, ai ba mu gama ba.
Za ku da kyau.
Ba mu gama ba.
Da kyau.
Eh.
A jazare a jazare. To da Allah zo mana. Ai ba komai a jazare.
Eh.
A jazare.
Eh, baba, za ka ji sako.
Eh to.
Ba mu ga
Eh can fa ba wani abu sai a gaisa da sarki.
A ai mu wannan abun ne, dan wai an wani irin tafkewa haka.
Eh. Eh ba komai ba ne.
All na the same.
To. A'a.
A jazare.
Eh.
Yana nan zaune a waje, ku kewaya shi.
Daɗin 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 tai daɗin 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 tai.
Yayyawa. Ya! Diga suna yan bakin ciki.
Dadin daɗin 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 tai daɗin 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 tai.
Yan bakin ciki. Yawwa. Ku kewaya su. Eh, yan bakin ciki sai dai su mutu. Wasu ya'yan nasu ba su suna da samarin ba. Sai ita kan ya na son farin jini.
Kai ne.
Haka ne.
To, zan iya haɗa da wannan. A'a. Kai, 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 kai. Tiya, tiya, za maka.
Kai mana a samu matsala, buɗe ka ɗauka.
Yawa, yawa mutumi na.
Wannan ya yi 19.
Ya do haɗa takwas ɗin nan, haɗa da takwas ɗin nan, haɗa da takwas ɗin nan.
Todi ya yi tuni. Wai to ina ruwanka ne?
To ƙarya ce? Allah sauwaƙe. Ja gaban ka saboda yanda masu.
Je ka ci. Dama ina son ganin ka.
Allah ba zan zauna ba.
Eh, a kar ka zauna.
Baban ya ƙile ma nake.
Eh, a na sani ai, amma dama ina son ganin ka. Shawara ce da ni muhimmiya nake so mu yi da kai.
To sai ka faɗi a nan.
A to mai a nan ɗin ba komai.
A'a, waye a ciki waye?
A to ba matsala. Wato shi mai shawara aikinsa baya abin nan, amma kuma baya cikin rufin asiri.
To ai ta ɓaci.
Abin da nake so in gaya maka akan yarinyar ka Ikilima.
Oho, to, yarka ce ai kai ma.
Yawwa, yawwa, to ka ku tunda ƴata ce bai kamata a ce in ganta tana wani abu ba daidai ba ban sanar da kai ba.
Eh. Gaskiya ne. To,
To gaskiyar magana, abin da suke yi da ita da yaron nan Audu a Jazare bai kamata ba a garin nan. Kana da girma, kana da kima.
haka ne.
Ka gane ko? Yaron nan kowa ya masa shaida ba yaro ne na gari ba a ƙauyen a garin nan namu. Don haka a gan yar wajenka tana tafiya da shi. To gaskiyar magana akwai ayat tambaya.
Gaskiya ne sai ta wajenka.
A'a.
In haka ne mana, sai ta wajenka. In ta tafi da shi ita ce yayi daidai ba ayat tambaya. Ka ce da ni muhimmiyar shawara.
Ai abin da ka hango.
A, wai shawara da kace muhimmiya.
Eh, ita ce wannan. Eh, saboda bai kamata ba kana da mutunci a ga yarka tana yawo da wannan yaro.
Muhimmiya ce. Eh, shi ne ce sai yarka.
Akwai A'a, ai ina nuna maka ne abin da zai zama na gaskiya.
Ah, Murtala.
Kada wani abu ya faru daga baya. To gaskiyar magana duk abin da ya faru daga baya kaga abu ne za a samu kuskure ko kuma a zo a ji kunya.
Haka ne.
To abin da nake gudu kenan shi yasa
To, Murtala. Murtala.
ina jin.
Oh, Murtala kake ko dan tala ko dan tala, eh, dan tala.
Eh, ka bani dan tala nake, eh, dan tala.
Ba Murtala, dan tala, dan karta, dan caca.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina so maka wata magana. Ka gani na? Shi yasa ka ban zauna cacan nan ba saboda ni ba mutum banza ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Shi yasa ka ban zauna na kula ku ba. Iyaka abu da ni da caca tsakanin da caca ba ruwa na da ita. Tunda haram ne amma na yi nune.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi kuwa munafunci daidai ne.
Kuma ba wanda ya hana nune.
Eh, ai alamomin munafiki mai
Yawwa, kamar yadda ka miƙe tsaye kake gaya mana wannan, aka ga munafuncin ne. To bari gaba, ah, haka ne mana.
A'a.
To bari gaba ka duk wani munafuncin ka duk wasu abubuwa za ka yi don Allah ku je ku rinka yi can. Ita wannan yarinyar da ka sa mata ido da iri irin ka suka sa ido.
Wannan.
Ko kuke jin bakin ciki saboda a jazare suna tare da Ikilima.
Manyan mutane ca suka ce in za ka faɗi faɗi gaskiya. Ko mai taka ja maka ka biya.
Haka ne.
Duk abin da za ka kira ni na gaya maka daidai akan daidai, ko kai aiki da ita ko ka batta. Yawwa, yarka ce kuma yar mu ce tunda yarka ce.
To, yanzu idan muka gama magana da kai ina za ka koma?
A wajen caca.
To ka kaji. A tala. Ai bari ga maka. Kaga wani yariya? Bakin ku da wani abu mai ta gabai.
To.
Wallahi ba zai mata komai ba. Duk cutar da za ku ga shirya da wani abu za ku shirya tana nan ta ma lafiya ta kalau za ku ganta.
To ai ɗa
Eh, ni kaina kuma shiri na shirya. Ni a shirye nake kuma ƴata dole in shirya ta. Saboda irin ku munafukai.
ɗa ɗa na kowa ne.
A munafukai.
Da ita ce ta kai kaman kai ni da kai. To ai babu wani abu. Amma ita ƴata ce, tarbiyya ce, dole in koyar da ita tarbiyya.
Da sai ka fada. Kai, ɗan tala, ɗan tala. Koma ba jau.
A ka je tunda na gaya ma baka yadda ba, ai dama bajau dole mu koma.
Eh, eh. Eh, koma.
Kuma in ka sake mai wani magana a nan kuma mai tashin hankali da kai.
Eh, na san zai faru. Eh, tunda ƴata ta kasa yarka ta samu wani munafukai.
Yawwa, shine kawai.
Munafukai. Ni ne nace munafukai.
Da waye su waye munafukan?
Har kai kowa ma da wani hula kaman gidan gado. Mutanen banza, mutanen wofi. Wallahi ƴata ta fi ƙarfin ku. Iri irin ka wallahi.
A'a, a je lafiya.
Kai ni ba ɗaya ka ɗebo irin ku wallahi ba ku ishe ni ba. Mutanen banza, mutanen wofi. Ina da ni na mafari.
Kuna jin mutumin nan ko?
Ku tai a caca za ku kare.
Ko hankalinku yana kan caca.
Tukunyan miya ma sai daga jingina jiya.
Kowa ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. Yawwa.
Sadiya, har kin gama suya gyaɗa?
Tun da zama na gama ai na leƙa na ga kina bacci. Allah sarki.
Yaya to wannan kwa Sadi kwa ya zo ya koya miki karatu?
Ya zo ya koya min karatun. Da babu ya zo biki ga irin cin mutuncin da ya mishi ba, wallahi ko kare ba zai shinshina abin da ya masa ba.
To me yasa malam yake irin wannan abin ne haka? Me yasa me shi yake wannan aiki hakan nan saboda Allah da Annabi?
Ni ina tunanin ma daga yau ba zai ƙara zuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi malam idan ya dawo za a yi ta ta ƙare. Dan ba zai taɓa yiwa irin wannan ta dinga faruwa hakan nan ba. Saboda me?
Ki haƙuri ki ƙyale shi. Akan wannan abun babu wanda ransa ba zai ɓaci a cikin gidan nan ba. Gwanda ni na haƙura da Sadin ma kawai a bar wannan magana.
To shikenan sai a bar abu ya ta zama haka? Sai a bar abu ya dinga tafiya a haka saboda Allah? Bari ya dawo ya same ni a gidan nan. Haka kawai ai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dan menene wannan? A Ikilima, dawo nan. Wannan gyaɗar da kika zubar ba kya gani ne? Ko kin makance ne? Nace kin makance ne? Yar iskar yarinya kawai mara mutunci. Ki zo ki ga abu a gaban ki tashi ki tsallake shi ki watsar da shi ki wuce? Mara kunyar banza mara kunyar wofi?
Ko ina ka duba ba sai ka abu ba. Amma haka kawai. To kuwa na da ɗaci. Wani mai ta wani abu da wallahi ba zai fa abin da zai dani. Dan na riga na shirya. Wallahi na riga na. Ita ma din sai na nema mata maganin tsari. Ehe, a samu mata maganin tsari a girka ta. In sa ta sha tsami. Mai tabbanza mai tawofi. A sa mana a gawa. Ya da ita ke dan guda da Allah bani. Ana bakin ciki ana jin cewa jama'a kowa yi mun shari'a kai. To ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne kowa yi. Mutanen banza. Ko koma ne in bannan ne. Bari. Da ni ake zai. Da ni ake zai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ke? Me za ke kuka?
Baba ta da ke yanzu jikina duk ciwo yake min.
Ta baki duka. Bai taimaki kika same ta kika dinga dirka mata jaka ce ita? Za ki same ta ki dinga mamasgalan sai ka ce saboda wannan karɓar.
Malam, karfa fa kace.
Ina na faɗa.
Ka san ma'anar karfa kuwa?
Ki ƙyale duk abin da na faɗa na san shi. Idan kina zaton ban san ko me na faɗa miki ba, ke bari ki gani. Sai na zo zage zogale in fita da shi tagas in bashi da tsaukarsa. Amma haka ko ki samu yariya ba abin da ta miki dinga shirgan cikin nan dukanta. Akan wannan da kike gani kike son ki rinka ki zahanta mana ita. To bari in faɗa miki wata magana guda ɗaya. Daga rana irin ta yau idan kika ƙara dukanta a bakin aurenki.
Saki. Baka san abin da kake yi ba. Na ga alama.
Na faɗa, ni na faɗa miki. Na san abin da na faɗa mana. Na san abin da na faɗa. Amma in kina zaton ban san abin da na faɗa ba, ki ƙyale ni. Allah ya nuna mana gobe. Sadikin ji. Haba baba, ki daina kuka mana. Idan kina kuka rai na ɓaci yake, ba na son kukan ki. Ba na son rinka ganin kukan ki. Ko dai sami yar baba.
Allah sarki. Tabɗijan.
Yar baba dan daga mana ki kalle ni ki dan yi dariya mana. Eh? Yawwa yar baba sannu kin ji. Ki bari in abin nan sai ta ke in mun fita ta samu abu ki mun matsa mata jikinta duk ki dan shahawa mai.
Ta nan ma za ta sadaukar da rayuwarta don su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidansu. Tunda ba ta da kowa, mahaifinta Allah ya yi masa rasuwa, mahaifiyarta ma haka, mijinta wanda suka kasance cikin ƙaunar junansu shi ma ya kwanta dama ga wahala nuna za ta tafi ta bar musu yaranta a hannun Allah. Hakan shi ne mafita a gare ta tare da rayuwarsu.
Rabon Allah za a yi, ungo. Kai ungo. Dole wani babban wani ba. Kan fa ku sa a gaba ku.
Kai. Amma yau kazar da muka nemo tana da daɗi.
Ai da ganinta za ta yi mai.
Ba nake hangowa a can kamar mutum.
Sai dai ka fiye kalle kalle. Gari wannan kalle kallon naka za ka je ka hango aljani.
To mun hango aljannin mu akan mu yau a sai me? Amma fa ni fa gaskiya ko? Wallahi ban yarda da wannan ba. Saboda ba mamaki irin masu satar yaran nan ce ta shigo ƙauyen nan. Saboda ka riga ka san daman irin wayannan ma fa farautar su muke yi fa.
To wa ya sani?
A mu je mana.
5 minutes. 5 minutes.
Ke, kama su gaba ɗayan. Ke, ya da kilo wannan suke. Mutum zuban masu biki.
Duk wanda bai jin barbu wallahi ba zai ji ruwa ba. Wallahi ko DPO ne da kai shi, wallahi DPO ne da kai shi.
Assalamu alaikum. Eh, ya garin. Ya yi. Kin ɗakin nan zaka bani. Ina jin 004. Na gode.
Ki zauna a nan. Ni zan tafi. Idan Allah ya kai mu da safe in na zo sai mu ɗora inda muka tsaya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Sannan idan kina buƙatar wani abu ko abinci, kin ga inda na karɓi wannan mukullin? A can za ki je, za su baki komai da abin da yake so. Sannan wannan mukullin zan sa shi a jikin ƙofa, idan za ki fita sai ki kulle. Kin gane? Sai da safe.
Allah ya kai mu. Tun daga wannan rana babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Kuma yana kishina sosai. Baya son ya ga kowane irin namiji ya raɓe ni. Ko menene alaƙata da shi. Wata rana tsautsayi ya ɗauke ni. Na ɗauko wani mutum na kawo shi ɗakina, bacin na gama komai da shi. Da na fito sai muka yi kicibis da inspector. A ranar ne na san cewa yana da zafin rai.
Yara ma ki koma ne ma?
Malam lafiya?
Yara?
Malam lafiya? Me ke faruwa?
Ki rasa wanda zaki kawo? Ki rasa wanda zaki kawo mun sai ƙaramin yaro? Ha wani kallon banza yake mun cikin isa kin haka.
Ya ta ka ringa dukanta sai ka ce wata jaka. Bariki fa ba aure ba ne. Ya kake irin wannan abu?
Za ka rama mata ne?
Kamar ya zan rama mata wannan wani irin magana ne. Kana dukan yarinya kana cewa wani abu nan.
Malam in banda kai da abinka, to malam banda kai da abinka, ai ba dan masu kunu kaɗai aka yi tsamiya ba.
To ni wannan dan ni aka yi ta, ka tambaye ta ga ta nan. Ka tambaye ta ga ta nan, dan ni aka yi ta.
Wace tsamiyar?
Wannan din.
Wannan nan?
Eh. Amma in ku aka yi ma abin da aka yi mun kuma ba ku ji daɗi ba ai ko?
Kaga malam wuri da Allah kawai.
Waye zai wari? Kai ka isa ka buɗe baki ka ce mun wari, kai kake biya mun ɗakin kuɗin ɗakin haya.
Duk da ni ba ni ba ne ka ware kawai.
To ka bi ni hankali in baka ba kai ma zan hau kan kai zinnan wallahi.
Malam.
Dama ke kin san dadaro kuke kika kawo wani? To, lalle yarinya baki san bariki ba. Yanzu zaki fara sanin bariki. Idan kin iya, ki zauna kalau, in ko baki iya ba, ta kwaɓe miki.
Wallahi tallahi. Allah ya baki sa'a.
Ware da Allah, ware kawai.
Allah ya sa ki kare mun irin wannan abin. Allah ya baki sa'a ki saki. Za ki ga rashin hankali. Allah malam bani wuri Allah mu.
Kar ka guje ni, kar ka yi kyama a gare ni kai agaji. Ba zan cuce ka ba, zan yi biyayya gaskiya.
Ba haka ba, ba zan fasa ba, ki je ki haƙuri, ni ma zan yi a ɓangaren soyayya.
Wannan shine dalilin da yasa nake jin tsoron shi. Saboda ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
Haka ne, ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma matuƙar yana zuwa gidan nan dole sai ya san alaƙar da take tsakanina da ke. Kin ga kuma hakan ba zai wa kowannen mu daɗi ba.
Yanzu to ya za mu?
Mafita kawai shine ki tattara kayanki mu bar unguwar nan mu koma inda ba wanda zai gani.
Kana ganin haka shine mafita?
Ƙwarai kuwa, hakan shine mafita. Ki tattara kayanki saboda kin ga gidan nan akwai jama'a, sai ki zuba a leda. Shauran ki bar sa a nan, ni in mun koma insha Allah zan saya miki wasu.
Bari na.
Yawwa.
Behind every successful man, there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan Maza. Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata. Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wama cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba ka yi min adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz M. Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Kishi ba nake ji. Dan shi na so sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ke da Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Naga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kai na cika burina. Ina hawaye ne saboda baƙin ciki da haƙuri da dangana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali Mbichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz and Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotun mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake. Kai ƙarya! Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza.
From the director, Hassan Giggs.
Kin ga wancan matan? Tausayinta nake. Tunda dodo ya kashe mata 'ya'yanta, ta daina walwala, ta daina jin daɗi a rayuwanta. Kullum tana cikin kunci.
Mecece matsalar take bibiyar mu a cikin wannan jeji?
To ina so in tabbatar muku da cewar wata al'umma a nan garin Ba abin da suka sani sai bautawa gumaka, su ne wa aljanu hidima. Ina ba ku shawara ku tattara naku ina ku ku bar garin nan.
Baba, za su sha jini na.
Kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba.
La ilaha illallah! La ilaha illallah!
They embark on the journey, which they know nothing about. It was a time of ignorance. It was a time of war. It was a time of revenge. A journey of secrets. A journey of darkness.
Ta ya za a yi ka ce mu tafi mu barka a nan? Kai ka mutu kenan.
Fatima, ba matarka bace wannan. Shi ne ya zo ya zama ita yake so ya yaudare ta. Kar ka je wurinta.
Ban yadda da kai ba.
Kaka gaya mu wannan magana. Na san matata. Tun muna ƙanana muke tare.
Hanan, Hanan, me muka yi miki za ki kashe mu?
Na san dukkan mai rai mamaci ne.
Their focus is to achieve their dream.
Kai ɗin wane ne kai?
Ba damuwarka ba ne, wani irin taurin kai ne da ku. An hane ku da shigowa cikin dajin nan.
In the other way round, something bad goes wrong.
Je kona bukan nan! Je kona bukan nan! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taimaka min jama'a. Kariya ne.
In a world where dynasties were Shakespeare, in a world where dynasties were unshakable.
Mun wannan alƙawari.
Ba zan iya ba.
Nati Productions presents Wani Ƙarni, Events of the Past.
Dakata.
Kun fita da yawa kuma na gama ku uku. Ina sauran?
Duk illahirin mutanen da muka zo da su jejin nan, kowa ya mutu.
Ya zan san me yake faruwa? Ni dai kawai abin da sani shine ina jin wasu aljanu ne suke shiga cikin mutanen mu suke kashe su.
Me zai hana ni shiga? Babu abin da ya isa ya hana ni shiga cikin wannan dajin.
Ba wani abin yi yanzu sai tafiya?
Abin yi kake tambaya ta? Kaga ni fa ba mahaukaciya bace ta yayi.
Wani Ƙarni, produced by Jibril Musa, screenplay by Mujahid, executive producer Abdulbasit Gogana.
Mu tare!
Wani Ƙarni, from the director Hassan Giggs.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura. Na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashar hofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki auri falalinki abin da zaki.
Na shiga uku. Wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni, ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki
Da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce ko.
Ka ji tsoron Allah.
A kin ga shiru.
Halin maza ashe yau da raci, kowan zuciya zai butulci, ashe zaman aminci salaci, wanda ya karya shi zai kasance a kwance. Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yau da raci. Bar tutiya da aiki na Aisha, ko an ce ka bar shi ba ka bari ba. Mai yaudara da fuskar masoyi, in har an riƙe shi ba a saki ba. Ɗan kirki yana da ƙarko a mutane, har abada ba zai yi kukan rashi ba. To a jima ana ashe sai na gaske, mutuwa in ta zo ashe ba a shiri ba. Kukan kurciya jawabi ga mutane, in har ka ki ji ba za ka ki gani ba. To mariki ka san da haƙi a wuyan